'Yan mata ne.
Duk mata ne.
Mm.
Masha Allah. Aka je aka ce wai wasu na cewa ba 'yan Najeriya ba ce.
Igiya aka ɗaga min na ƙetaro?
Allah ba ki.
Ni 'yan Najeriya ce.
Wasu suna cewa uwa irin ya kamar haka.
Ni ɗin ko?
Eh, ko irin wasu suna cewa irin ko irin zuwan nan ko zuwa aka ke kina yarinya a nan.
Ni 'yan Najeriya ce.
'Yan Najeriya ce.
Mm.
Yanzu akwai na yin aure ko babu?
Insha Allah kwanan nan ma zan kawo ma kati.
Na
Auren.
wani ne ya samu iyo?
Insha Allah.
Allah.
Ina fatan haka.
Au, ba wanda iyo ɗin kenan.
A akwai mana.
Ok, to. To masha Allah. Ah, a fagen Kannywood, wani abu ne kika taɓa lura da shi wanda kuma wani abu da kika taɓa lura da shi a wajen an je ɗaukar fim haka sai ga abin nan ga baki ɗaya an ɗora ki akan shi, an yi an yi an yi an yi an ce Adama ta yi abin nan, abin ya ci tara.
To ni dai har yanzu Allah bai kawo min shi ba tukun.
Har yanzu.
Mm.
To fa.
Gaskiya ne.
Wani irin nasarori kika samu a harkar Kannywood?
Wallahi ba za su misaltu ba. Na same su ba su da adadi.
Ƙalubale. Ƙalubale fa.
Eh to ai ka san ita rayuwa dama ana samun hakan, ana samun akasin haka. Dole za a samu irin wannan, amma ana sallah ai ba a magana.
Eh, Ba magana.
Eh, ba tone tone ake ba, Allah dai ya ba mu rai da lafiya.
Gaskiya ne. Amin summa amin.
Da sadakar nisan kwana.
Amin summa amin.
Yawwa.
Wasu sa ce a gaske ana yaɗa raɗe-raɗin cewar da gaske kina son Kamaye.
Ina son Kamaye mana.
So A'a.
Musulmi zai ki musulmi?
Hajiya Adama.
Eh.
So irin so na gaske. Irin so na soyayya, so a aure.
Gaskiya wanda ya faɗa haka ya yi baɗala domin uba ne. Kamaye ko yanzu da riƙo hannun miji na zo da shi. Zai mun alwalanci, zai ɗaura aure.
Kawai.
Kamaye.
To tsakanin Kamaye da shi da Malam Ta'ala, wane ne yake ji kike kin ce Kamaye zai miki waliyanci? To na Ta'alan shi kuma ya soyayya take?
A na Ta'ala ai kai ma ka san ba maganar soyayya tsakanina da shi.
A ce ko na fim ne?
Eh, sai dai na fim ɗin.
A'a, wai da ake ganin wancan a ɓangaren ba a nuna soyayya a fim. A ce ko dan fim ne yasa ba nuna soyayya.
Ba abin da yake haɗa ni da su ni sai dai aiki.
Sai aiki. Amma a cikin ɗan fim waye kika ji jinin ki ya haɗu da shi haka har ake tunanin kuna soyayya?
A'a.
Ba
Yanzu za ka kamar jira na. Yaushe za ka ɗauko min wannan tunanin goma ni kuma wata soyayya yanzu? Kai ka ce ina son da girma. Ba haka da ni. An ce da tsohuwa ce zina ta ce ba a haka da ni.
La ilaha illallah faɗa.
Babu wannan, mu daga ƙanne sai 'ya'ya sai yayu sai abokan aiki kawai.
Ya Allah.
Babu komai wallahi sai dai.
Akwai wani bidiyo da yake ta yawo kwanaki. Ana cewa kina neman mijin aure, sannan kuma kina cewa akwai wanda suke neman ki da yawa. Ke ki.
Wanda Sirrinsu Media suka sake ko?
Eh.
Eh. To ranan wannan da kaga an yi wannan bidiyon.
Eh.
Ran auren 'yar gidan Kamaye ne. 'Yarsa ta cikinsa da yawa biki.
Eh.
Mun je gidan sai muka tadda 'yan jaridan suna hira.
Suna hira.
Ya take ce mun kina da aure, na ce ba ni da aure, for sale ce.
For sale.
Eh.
Eh.
Ita ce wai kina samu ana kula ki, na ce i. Suna zuwa mazan za su mun wayo. Tunda mun sun ganka da rufin asirin kuma haka din ne. Za su zo su nemi su karya ka ko?
Eh.
A karya ma tattalin arziki.
Amma ya haramta ne a musuluncan mutum ya je ya samu inda akwai ruwan Yau.
Ba haramta i ba. Rayuwar ce ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da baka zato mutanen sun zama masu zulwa jahaila. Sai ka ga mutum da fuskar mummunai, in ka bincika cikin zuciyarsa sai ka samu ba haka abin yake ba.
To fa.
Wallahi shi ne abin da yake faruwa.
A ce Eh.
Sai ka tara abu 100 da kyar za ka ware 10 na gari a ciki wallahi a halin da muke ciki yanzu.
Yanzu haka.
Eh. Amma ban ce ba na gari ba.
Eh, akwai nagari.
Akwai. Amma dai azzaluman sun fi yawa. Magana ta gaskiya.
Ba a ce tunda maybe ko shi wancan ba shi da shi kuma iya so ina so nima to ya zo ga wannan
Zuciyar ta mutane sai a hankali gaskiya.
Gaskiya.
To amma wai baban gida, misali idan na ji tana magana za ta yi wufin nan.
Wofin kawai rufe idan ki ne zaki ba tare da ɗan shauƙi ko ɗan wani soyayya ba shikenan kawai.
A'a, gani dai bai fi ni wayo ba, ban fi shi ba. Daidaita za mu yi.
To da soyayyar kenan dai. Da soyayyar kenan dai.
Daidaita za mu yi. To shi ne dalili.
Ya Allah. Hajiya, wannan kina mun asarar nama fa. Akwai ragon nama.
Ba shi ya ƙarisa da kansa ba.
Na
Ai da shi ya rage, kashi ne ya rage.
Na haƙura.
Ƙarisa da kansa.
Wallahi kin gane ko wai irin gayin nan. Ko wata ta san ni da ta koran nan. Tsakaninki da Allah. Banda tunato tsakaninki da Allah ki faɗa gaskiya. Ran nan ya muka da ki. Ran nan ba. Ya Allah. Ba zige. Wannan labarin da muka ji na wannan waƙar. Ɗazu ka muna tambayan wace waƙar kaɗan. Ya za a fasa mana wannan waƙar?
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Anya ma'aikaciya, anya ma'aikaciya, kina tsoron Allah kuwa?
Kai ma wallahi tsoron ka nake domin ka take min ƙofar da shiga aljanna, domin an ce aljanna ko tana tafin kafafun ku ko mazajen.
Ai ke baki sani ba, duk wacce kika ji an ce aljanna tana tafin kafar mijinta, to tabbas ta bi Allah, ta bi manzansa, kuma ta kyautata wa mijinta, ba irin ki ba.
Okay, a tunaninka bana ciki kenan.
Ke a zatanki ya za a yi ma a lissafa ki da ke a cikin waɗannan? Ba kya ɗaya daga cikin su kwata-kwata kuma sam-sam.
Na gode bawa Allah maimakon ƴan uwana ba ta da a ce idanuwan nan naku na munafukai za a kalla a ba mu lada, da wallahi ba abin da za mu samu. Suna sanayen iska.
Kun san Allah, banda dai ka a canja min suna da haura zan in shiga gidan nan in kwanciya ta ta data da ni a gidan, duk da ma dai cewa gidana ne, babu wani mahaluki dai sai mun magana a kan gidana. Kai da matarka, saboda Allah ku zauna ku yi hira, ku ji daɗin rayuwa. Kullum tana tafa aiki safe rana dare tana hanya, kullum asibiti aiki aiki. Haba, kamar wata ma'aikaciya mai aikatau. Haba dan Allah, dan girman Allah, rana zafi inuwa kuna. Wannan wace iriyar rayuwa ta tafi ta bani ina haya gaga. Haba dan Allah, kai.